Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara?
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need time, nobody can challenge this.
Let us start from where we stopped last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani, tashin wani, rushewar wani, ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sauran Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafa, madafar ƙauna, madafa.
Shi kuɗi. Kuɗi bala'i ne. Kai, Allah ka ba mu kuɗi. Ko ta ina ne ma. Kai, kuɗi ya yi fa. Kai. Kuɗi sun yi alaji, watan kuɗi daraja ne, kuɗi mutunci ne. Kai, Allah ka ba mu kuɗi na halak.
Madafa.
Kai.
Madafar ƙauna, madafa, madafar ƙauna, madafar ƙauna. Madafar ƙauna.
Mom, wai me ke damun ki ne? Me yasa miki na kina ta riƙe ciki a nan?
Kamal, ba magana ka bace. Saurara. Suwaiba, wanda yake faruwa ne? Gaya min.
Alhaji, ɗazu ne na yi baƙuwa. Shi ne na ce da Salamatu ya mana girkin abinci mu ci, muna jin yunwa. Bayan ta gama girka abincin ta kawo, kawai sai Samira ta shigo ta ce wai ta zuba guba a abincin. Idan har muka ci za mu mutu. Haka muka haƙura muka bar abincin nan da yunwar. Bayan na raka baƙuwan na dawo, kawai sai na zo na tarar da Samira tana cin abincin. Wai dan na yi mata magana me yasa za ta yi mana haka? Kawai yarinyar nan ta tashi ta hauni da kokawa. Tana surata kawai sai zuwa ta yi ta maka ni a jikin kwiɓa-kwiɓan ƙofa. Baka ji bayana ba da ciki na ba, babu daɗi. Sai ciwo suke ta yi min, na ga sai mun je asibiti ma.
Wato, Samira, idan na tabbatar da wannan abin haka yake, ki tabbatar da cewa a yau za ki tattara kayanki ki bar gidana. Zama gidan nan ya ƙare a wurinki. Kin ji abin da na faɗa miki? Kina ji na da ke ko? Samira, da ke nake. Salame.
Na'am.
Wannan maganar da aka yi haka take?
Wayan tambaye ki Samira, ta yaya aka yi Babu Salame ta rufa miki asiri?
Kina mamaki yadda asiri na ya rufu ne?
Kwarai da gaske.
To ki daina.
Ba zai taɓa yiwuwa ba Samira, lalle akwai dalilin da ya sa hakan ta faru.
Idan Allah ya rufa maka asiri, ai babu wanda ya isa ya tona maka asiri.
Idan har Allah ya rufa mutum asiri ba wani abu ba ne, amma ni na san akwai dalili.
Wannan shine kawai. Idan haka ki daina mamaki. Ikon Allah ya fi gaban komai.
To silan nake so in ji.
Babu Salami ita ce sila.
Ai na san irin ƙiyayya da take tsakanin ku ke da Babu Salami. Amma abin da mamaki a ce Babu Salami ta goyi bayan ki ta rufa miki asiri, sai dai inda wani dalili.
Tabbas akwai dalili.
Menene dalilin shi nake so in ji?
Alƙawarin kuɗi ne mata 20,000 shi yasa.
Kin bata 20,000 ɗin?
Ban bata ba.
Ai kuwa ta shiga uku a gurin Hajiya, domin na san ba za ta sake jin daɗin rayuwa da Hajiya ba.
Can ta matse musu ko kashe ta za su yi, babu ruwanki.
Ni ma dama ai babu ruwana, domin kallo ne kawai nawa.
Ai sai na gwara kansu, sai kuma na sa sun tsani junansu. Ba su san ni ba ne.
Babu ruwanki da su.
Ki sa ido ki kallo anti.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar.
Yan saboda Allah Goggo Salamu, abin da kika min kin kyauta? In yadda da ke in amince miki a ƙarshe ki ci amana ta? Yanzu kin kyauta abin da kika min Goggo?
Dan Allah Hajiya, wallahi baki fahimce ni ba ne ba wallahi a maganan nan.
Yanzu duk bayan abin da kika yi min Goggo, duk bayan waɗannan abubuwan da kika yi min, amma kuma ki ce ban fahimce ki ba, to wace irin fahimta kike so in miki?
Ni abin da ne ban goyi bayan yarinyar nan ba wallahi. Ni na yi ne don a samu maslaha.
Haba gwaggo. Cewa fa kika yi kuma kika da kika ce mm. Me kenan?
Hajiya. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri Hajiya, ki bar maganan nan.
Kenan ba da gaske ta tunkuɗa ni ba ko? Da wasa ta ture ni.
Dan Allah ki haƙuri wallahi, aka sai aka samu.
Kuma babu abin da baki sani ba, kuma duk abin da ya faru gwaggo a gaban ki ya faru. Kin san ba wasa nake da yarinyar nan ba. Amma kina kallon abin da ta yi a idanunki. Amma kika kasa faɗan gaskiya.
In Allah yadda za a samu zaman lafiya Hajiya. Dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Duk wani magana in yi haƙuri mu zauna lafiya fa ba shi ba ne.
Hajiya, Allah ya huci zuciyarki Hajiya, dan Allah ki haƙuri Hajiya.
Duk ki bar wannan magana wannan Salami. Ni dai na riga na san cewa yarinyar nan a shirye take da son ta ga bayana. Wannan shine kawai. Kuma ke ma kin sani.
In Allah ya yarda Allah ba zai ba ta iko ba Hajiya. Wallahi Allah ba zai ba ta iko ba.
Amma ai kina kallo dai, kina kallon hankaɗar da ta yi min ai. Ta so in ji ciwo fiye da yadda abin da ya same ni yanzu.
Wallahi Hajiya, yarinyar nan ma ta yi ne ba don ta cuce ki ba ne ba. Kawai ta yi ne don ta kwaci kanta ne wallahi, da ta yi niyyar za ta cuce ki ba haka za ta yi miki ba Hajiya. Dan girman Allah ki haƙuri Hajiya.
Kawai dai Allah bai ɗora min wahala ba ne, shi yasa ma bata samu wannan damar ba. To amma kuma duka wannan kina kallo ki kasa faɗa gwaggo.
Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Allah ma ya kare.
Ni yanzu fa ba laifin kowa nake gani ba. Laifinki nake gani gwaggo.
Hajiya, ni laifina kuma?
To laifinki mana gwaggo. Inda kin faɗi gaskiya yarinyar nan, ai da ba haka ba.
Hajiya dan girman Allah ki haƙuri Hajiya.
Kin ga gwaggo, tunda abin da zai faru ya riga ya faru ko, raina yanzu a ɓace yake, tashi ki je. Tashi ki shige ciki.
Madafar ƙauna, madafa, madafa.
Momi, ba na son in ganki cikin damuwa. Shekarunki sun riga sun ja momi, shekarunki ba za su ɗau irin waɗannan damuwoyin ba.
To kamar ya zan yi? Ya zama dole ka ganni a cikin damuwan nan domin har kamawa ta yi ba inda yanda zan yi.
To kuma momi, yawan damuwar naki zai iya haifar miki da wata damuwar daban.
Kamar abin da kaga ya same ni ko? Mahaifinka ne ya jawo.
Don Allah momi ki daina faɗar haka.
Yanzu da bai auro yarinyar da ya kata gidan nan ba, ai haka ba za ta faru ba.
Momi, abin da na sani daɗi na ƙaunar ki. Ba zai taɓa yin abin da zai cutar da ke ba.
Da ka sani. Amma yanzu ko kaɗan baya ƙaunata.
Don Allah ki daina faɗar haka.
Za a yi a cuci in ka ce ba zan faɗa ba. Yanzu ka duba ka ga abin da aka yi min a gidan nan.
Don Allah dai ki shiru ki daina kukan nan momi, ki yi haƙuri.
A dake ni kuma a hana ni kuka? Yanzu wannan ita ce soyayyar da ake mu? Ba a suna a gidan nan. Kwata-kwata wanda yake ƙaunata.
Ki haƙuri momi, ba wanda ya isa ya ce ba ya ƙaunar ki a gidan nan.
Ba komai. Allah zai saka mu.
Don Allah ki shiru momi, ki haƙuri da kukan nan. Momi, menene gaskiyar abin da ya faru a tsakaninki da Samira?
Kamar yadda na gaya maka ne, yarinyar nan ta kusa karya ni. Amma saboda ba a ƙaunata, babu wanda ya ɗauki mataki ko a yi ƙoƙarin rama mu.
Ki sa ido momi, ki haƙuri. Za ki ga abin da zai faru, za ki ga me zan yi akan wannan.
Abin da nake so da kai kawai shine yanzu, ka karya min ita. Shi kenan ka wanke min zuciya.
Madafar ƙauna, madafa,
Samira.
Na'am Daddy.
A gaskiya matsalolin gidan nan fa ni sun fara yi min yawa. Ba zai yiwu ba a ce kullum garin Allah ya waye ba ni da wani aiki a cikin gidana daga shari'a sai sasanci. Sai ka ce wani alƙali. Kin san dalilin da ya sanya na kira ki akan wannan magana? Ki sani, idan kina da ruwa da tsaki akan rikice-rikicen da ke faruwa a cikin gidana tun da farko, ki tsame hannuwanki.
Wallahi Daddy, Ba ni da wata masaniya, babu abin da na sani akan abin da ake yi a cikin gidan nan, Daddy.
Samira, idan akwai abin da kika sani wajen rashin kwanciyar hankali a cikin gidana, ki baya baya ki wa kanki ƙiyamar leli, ki zauna lafiya.
Insha Allahu za mu zauna lafiya, kuma zan ci gaba da mata biyayya. Ba za a sake jin komai ba in Allah ya yarda.
Ina so ki sani, Suwaiba ba za ta bar nan gidan ba, sai dai ke ki bar gidan. Saboda Suwaiba ita ce matata ta fari. Da daɗi ba daɗi tsawon zama muna tare. Bisa al'ada, zo mu zauna ne, zo mu saba, kuma zo mu shirya. Ke kuwa, da Salame ta tabbatar da abin da nake zargin ki da shi, ba sauran labarinki a cikin gidana.
Wallahi Daddy, ina iya bakin ƙoƙarina don mu zauna lafiya da ita. Ita ce dai kawai ba ta son a zauna lafiya.
To me kike yi mata?
Wallahi Daddy ban sani ba. Na nemi mu zauna da ita in ji abin da ne mata saboda in ba ta haƙuri, amma ta ƙi kula ni. Shi yasa ko da na dawo a gidan nan ba na zama daga ɗaki sai makaranta saboda kashe ɗan ya ziga ni in yi abin da ba shi kenan ba.
To naji, ni dai ina gaya maki, ki kiyaye. Kar ki bari in ji, kuma kar ki bari idanuna su gani.
Insha Allahu Daddy, babu wani abu da zai ƙara faruwa in Allah ya yarda.
Madafar ƙauna, madafa.
Ina da tabbacin
Madafar ƙauna.
rigimar da ke faruwa tsakanin Samir da Suwaiba su saka ki cikin wannan yanayi. Na ga kina ƙoƙarin kakkaucewa al'amarin.
Ba haka ba ne Alhaji. Ko ma menene yake faruwa? Ai zuwanka ya gushe komai.
To, a gaskiya ba zai yiwu ba.
Madafar ƙauna.
Na samu Samira na sanar da ita. Ta san duk matakin da ya kamata ta ɗauka domin su zauna lafiya da Suwaiba.
Ka yi haƙuri Alhaji. Laifina ne. Ko ma me yake faruwa?
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Ɗan ke daɗe. Gani.
Ni ma gani.
Salame ce to.
To an ce miki ina neman ki ne?
Au. Ai daman ba cewa ne wani ya kin aiki wani yana nema na ba, a'a. Ni ce na zo akan maganan nan.
To amma kuma kika ce min gaki?
Eh. Saƙon na zo in karɓa.
Wane irin saƙo?
Saƙon me ba kika ce? Amma dai ba dai kin manta ba ko?
Ba mantawa ne ba. Kawai ban san da shi ba ne.
Haba. Alƙawari da kika yi mun, kika ce da ni in na rufa miki asiri za ki ban 20,000.
To ba zan bayar ba.
Ba za ki bayar ba fa kika ce.
Haka na ce, yanda kika jin nan haka na ce ba zan bayar ba.
Ba fa haka muka yi da ke ba. Yi muka yi da ke. In rufa maki asiri za ki bani 20,000. Kuma na rufa maki.
To ai babu wanda ya isa ya rufa ma wani asiri face Allah.
Aiko ne na rufa maki asiri sai dai idan butulci za ki mu.
Anya kuwa kin je makarantar Islamiyya Baba Salami?
Ke?
Haba, gaskiya da sauƙi.
Na taimake ki? Amma kuma shi ne kike fito da wannan kalmar magana kike gaya mun?
To ai ni Allah ne ya taimake ni baki ba.
Ni za ki ciwo amana?
To ai ma na ga anam amana kika ci. Kin ga ko ai ba ni kaɗai na ci amana ba. Kin ci na ci wan wan.
Na yi ladama cewa dama ban rufa maki asirin nan ba. Amma fa kamar na tona duk duniya sai ta ji.
Daga yau to kar ki kuma rufa min asiri.
Ai ko sai na tona, kowa sai ya ji.
Idan kin fasa ba kya ƙaunar Allah, ki tona. Tsoro nake ji in kin tona, sai me in kin tona, ki tona mana.
Wallahi ina ƙaunar Allah, amma ki tabbata sai na tona wannan magana kowa da kowa ya ji.
Kamal, me mahaifiyarka ta gaya maka game da maganar nan?
Dadi ta tabbatar min da wulaƙanci da irin cin mutuncin da Samira take mata. Dadi, gaskiya ba zan jure da wannan wulaƙancin da take mata ba. Kuma na ɗau ɗamarar kowane irin mataki zan iya ɗauka akan wannan abin da yake faruwa.
Ba zan hana ka ba ka ɗauki kowane irin mataki kake shirin ɗauka, amma ina so ka yi nazari kafin ka ɗauki wannan matakin.
Dadi, kana nufin yanzu ba gaskiyar na sani ba kenan?
Ba gaskiya ba ne.
To Dadi, ai ka san gaskiyar, sai ka faɗa min gaskiyar.
Saboda na yi bincike mai zurfi akan wannan al'amari. Abu na biyu, abin da Salame ta faɗa, inda ya tabbata haka, kai ma da kanka ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka da ilimin da Allah ya baka. Ina ƙaunar mahaifiyarka, Kamal, fiye da komai a duniya. Ba na son abin da ya taɓa ta. Ina so ka yi haƙuri kafin ka ɗauki wani mataki kamar yadda na gaya ma. Rana dubu ta ɓarawo.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna. Madafa.
Baba Salame. Baba Salame.
Na'am.
Lafiya kika zauna kina ta tunani haka?
Tunani ai ya zama min dole. Wallahi ba taɓa zaton yarinyar nan mara mutunci ba ce wallahi sai yanzu. Yarinyar nan ta cuce ni, ta ci amana ta wallahi.
To wai menene ya faru?
To ba me ma bai faru ba ne ne. Yarinyar nan tsakanina da ita wallahi ban ɗauka za ta cuce ni ba.
To ai kai Baba Salama ke kika yaudari kanki tuntuni.
Kamar ya na yaudari kaina?
Ai ya kamata a kin san washe shi ita. Ai da ganin ƙwayar idonta ke kin san cewa wannan yarinya ba ta da mutunci. Ba sai an gaya maki ba, da ganin ƙwayar idon Samira kin san ba ta da mutunci.
Amma dai saboda Allah kai kuma tunda muna tare da kai ka san yarinyar nan ba ta da mutunci, idan ta a tsaye yake, ai da sai ka gaya mun.
Kin zo kin nema shawara ta. Alhoni mama. Ba shi kyauta.
Amin. Za ta ga abin da zan mata.
Wani me yasa yake so ki riƙa saka ki cikin damuwa ne? Ba na son ganin cikin irin wannan yanayi. Me aka yi maki?
Ai an yi min abin da zan damu ne, ba dole a ga damuwa ku a tare da ni ba.
Me aka yi maki? Dan Allah ki daina faɗar haka.
To wai me ba a yi min ba?
Suwaiba, ina son ki, ina ƙauna ki fiye da yanda kike tunani. Ba zan so wani abu ya taɓa mutuncin ki ba a rayuwa.
Alhaji, ni fa wannan daɗin bakin naka fa ba zai taɓa yin tasiri a kaina ba.
Oh, daɗin baki ma nake maki?
To me in ba daɗin baki ba?
Amma ban ji daɗin wannan magana ba Suwaiba.
Sai ka ce ta gaya maka wata magana mai ciwo, gaskiya na faɗa.
Yanzu ke a tunanin ki daidai ne ki gaya min haka?
Ni fa ban ga wata magana mai ciwo da na gaya maka ba. Sai dai idan nema na kake yi da magana to shine zaka lauya min wannan magana.
Ni zan neme ki da rigima?
To ga alama nan na gani?
Madafar ƙauna.
Suwaiba, duk irin yadda hankalinki zai kushe, ki tuna ni mijinki ne, ki san irin maganganun da za ki riƙa gaya.
To ni me na faɗa ne Alhaji? Ha!
Ba na so idan ki rufe, kina gaya min baƙaƙen maganganu.
Alhaji, Duk abin da zaka gaya min, wallahi har abada babu ni, babu Kubura, babu Samira. Yawwa, har abada ba zan so su ba.
Kin kaskantar da kanki ne, Suwaiba.
Haba Alhaji, kai da ka kasa nuna matsayina a gaban yaran nan, ka kasa yin tsayuwa tsayin daka kaga ka kankaro min mutunci, me za ka gaya min kuma? Ai ni ka riga ka gama da ni, ba ka da abin da za ka gaya min wallahi.
Albishirinki ƙawata.
Gora ƙawata.
Yau na haɗa gabas da yamma, kudu da arewa.
To, a ina kika wannan haɗin?
A gida mana.
Kuma yaƙi bai ci ki ba?
Gani garo kuma?
Ina Hajiya take?
Tana can a kwance, za ta haɗi zuciya ta mutu.
Da gaske?
Da gaske mana. Ki yi sauri ki zo ki ga irin mutuwar da za ta yi.
Kin ganni nan ma shiryawa nake yi, ki bani minti 5 yanzu yanzu za ki gani. Yanzu yanzu nan.
To shi kenan, sai kin zo ƙawata.
To sai na ƙaraso. To. Bari in maza maza a antaya.
Madafar ƙauna.
Za ta fashe fa.
Dan Allah fa.
Wallahi, kina ina ne?
Yanzu da haka ina dab da gidan Sumi.
Dama ita mata shida ke take jira.
Okay, ai mun yi waya.
To shi kenan, sai kun ƙaraso.
Okay, to shike.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
A bacci ko a farke, kai ne a idona,
Ashe kai ne?
Ni ne da kaina.
a zaune a kwance.
To ya?
Idan ba damuwa ina so za mu yi magana ne.
To bismillah mana.
A'a, ba a nan ba. Ina gadin ina jiran ki.
To ina zo minti 2.
Ka ce masu ni ka zaɓa.
Soyayyarki
Kai in same shi a gado.
ni in kin bani ba zan yada miki ba. Ban sarki Allah ba.
Samira, na neme ki ne saboda mu yi magana da ke akan matsalar da ta faru tsakaninki da Momi a yau.
Ki ce ni
Tun kafin ka gaya min haka, na ji a raina, shi yasa ka kira ni.
Na yi matuƙar ɗaukar zafi, kuma na ɗaura ɗamarar fito na fito da ke.
Daga ƙarshe kuma sai aka yi yaya?
Sai na kunce wannan ɗamarar.
Da farko me yasa ka yi ɗamara?
Momi ta tabbatar min da abin da kika aikata a kanta, kuma na tabbatar da ya faru.
Ba zan ga laifinka ba.
a labarinki na soyayya
Duk duniya ba abin da nake so ko nake ƙauna sama da Momi da.
ne a gaba.
Zan iya yin komai saboda mahaifiyata. Zan iya rabuwa da komai saboda mahaifiyata. Zan iya aikata komai saboda mahaifiyata. Zan kuma iya haƙura da ko menene saboda mahaifiyata. Mahaifiyata ita ce abin da na fi ƙauna fiye da komai a duniya.
Hakika uwa ta cancanta a yi komai a kanta, sai na ji ka ƙara burge ni.
Zan iya yarda da komai, amma ban da cin mutuncin mahaifiyata.
Duk wani ɗan halak ma haka ne, me yasa ka kwance ɗamarar da ka yi?
Dadi ne ya kira ni, ya fahimtar da ni, kuma ya kawo min hujjoji wanda na gamsu da su. Shi yasa na kwance ɗamaras.
Thank you, Daddy.
Sakar mini yarda.
Kamal,
Yes.
dan Allah a tunaninka zan iya sa in sa da mahaifiyarka?
Ko kaɗan ni ma ban yi tunanin haka ba.
Ni ma fa uwa ce ta haife ni. Na san darajar mahaifiya. Duk da ban rayu da mahaifiya ba. Duk abin da kai ma uwar wani, kai ma za a yi mataka. Ta ya za in faɗa da momi? Bacin ni da nake son in ƙulla kyakkyawar alaƙa da ita. Yarda ta fa nake nema a koda yaushe. Idan na ɓata da ita, ta ya za a yi ta yi da tarayyar mu? Ka tsaya kai tunani da kyau, Kamal.
Wannan gaskiya ne.
Kishin da ke tsakaninsu da Anti Kubura shine ya jawo mu. Ka san an ce kishi kumallon mata.
Haka ne. Dadi yana ta ƙoƙarin daidaita komai.
Ni ma zan so haka.
Ba don komai ba, sai don soyayyar mu ta samu gurbin zama.
Soyayyarki nake buri ne in
Koma dai menene? Ni dai ba zan bar ki ba.
Ni ma ba zan barka ba.
kin bani, ba zan yada miki ba. Ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna,
Madafar ƙauna.
kamar wasa kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi ina zanje, ayi maraba da ni.